Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To idan kuna tare da mu cikin shirin, gagabar da muka tsaya zan sake maimaitawa, kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Galadima ya rintsa idanu yana faɗin, ya salam, Fulani ki daina dawo da wannan magana. Yarima jinina ne, amma ɗanki ne, tunda dole kika yi min tun a wancan lokacin. Kika kuma sharraɗa min kan cewa in har kika sami ciki da ni, ba za ki taɓa farta ni ne ubansa ba. Naki ne halak malak. Kin ga kuwa bai kamata ya zama kina fartawa ba, don idan har wani ya ji na shiga uku a garin nan, sanin kanki ne akwai aminta tsakanina da mai martaba. Ki rufa min asiri dan na daɗe da tuba da nadama. Fulani ta murmushi ta ce, Galadima kenan, ai babu wanda zai san Yarima ba ɗan takawa ba ne insha Allahu. Yadda muka haƙa muka binne, ba mai ji daga ni sai kai ɗin nan. Ya ce, to yanzu me ya abin yi? Ta gyara tsayuwa ta ce, tun da ya ƙi amincewa, mun yanke shawarar kashe shi. Da sauri ya zaro ido tare da dafa ƙirji, me? Ke dawa? To nan ne muka tsaya cikin wannan shiri, yanzu ko za mu ci gaba. Ta ce, ni da Yarima da waɗanda muka tanada. Ya ce, idan kuka yi hakan a gari, za a saka ayat tambaya a kan Yarima, za a ce ba jininsa ba ne. Ta ce, idan an san da sa hannunsa kenan? Ta ci gaba, kai ne kaɗai za ka san me ya faru, kai ma domin in mun zo gunsa dole za ka gama ne, tunda kai kake kwana da shi, shi yasa na gaya maka. Kuma doka da umarni zan saka maka akan kai tsidda bakinka, kar ka tona, kar ka ihu, kar ka bayyanar da abin da zai faru a gaba. In har ka yarda ka tona, na rantse da wanda ya busan numfashi, zan yi kundin bala in tona maka asiri ta hanyar maka sharri. In ce ka bani maganin bacci a ruwa a shekarun baya, ka kwanta da ni sau biyu na samu cikin Yarima da kai, zan kuma kawo manyan shaidu da suke da ƙwararan hujjoji. Tana gama faɗin hakan sai ta gaba ta bar shi kansa ƙasa yana hawaye. Wai yaushe matar nan za ta bar shi ya huta ne? Ya kamata a ce yanzu ya daina samun zunubi ta hanyar takawa, ita ke ja masa komai. Ya gyaɗa kai tare da goge zufa da hawaye, ci ba komai, akwai Allah. To amma da ya koma bai fa iya bacci ba, domin ya saka takawa ne yana kuka yana masa kallon ƙarshe. Ita kuwa da take laɓe a bayan wata ‘yar katanga ta ji komai tun tsayuwar Galadima da Fulani ba su ganta ba, amma duk ta ji bayanansu. Kun san wace ce? Jakadiya ce. To ita ma kwana ta yi maganganun suna yawo a kwanyarta, tabbas ba ta taɓa kaɗuwa da firgita na almara ba irin na yau. Ashe dama Yarima ba jinin takawa ba ne? Galadima ne ci amanar sarkin? Fulani cikin shege ce dama lokacin? Tabbas mama za ta fara gayawa, domin a wancan lokacin kafin zuwan Fatu, maman ta sha wahalar Fulani da gori a kan cikin, domin mama ko ɓari ba ta taɓa yi ba, amma ta ga wulaƙanci a gidan har juya ake ce mata duk Fulani ce sila. Gimbiya Zinatu na zaune tana jan carbi da hijab a jikinta, ta idar da sallar isha'i tana ta zikirai da salatin annabi da istighfari da hailala. Bata tashi akan abin sallah ba a dukkanin sallolinta har sai ta gabatar da addu'o'i. Zulaiha na zaune kusa da ita, ta jajiyar numfashi tare da goge hawayen da ya ziraro mata. Tunani take yi namijinta da a ce yana nan, da tuni watakila ita ma ta haihu. Ta share hawayen tana kallon Zulaiha. Zulaiha ta ce mata, amma dai kin min alkawarin fakin daina kuka, me yasa to? Gimbiya Zinatu ta ce, Zulaiha, ki min uzuri, ba za ki gane yadda nake jin mijina ba. Zulaiha, ina ma a ce in mutu kawai domin samun sauƙin zuciyata. Ina ma sai da muka haihu da shi, aka haɗa mu tare aka sace aka kashe mu. Kin ga ai mun bar mai mana addu'a. Wallahi sai bayan mijina baya tare da ni ne nake ƙara ƙaunarsa. Ji nake kamar in haɗe zuciya in mutu kawai. Ta fashe da kuka. Zulaiha ta ja ta a jiki tana faɗin, yi shiru yarwata, damuwarki ta wace wallahi. Ina muku uzuri tunda wani zubin ma sai hawaye ya zubo ake jin sauƙin zuciya. Ki ci gaba da addu'a, Allah baya bacci, ina kuma sana da komai. Wannan jarrabawar ku ce, ki ta daurewa, lokaci kaɗan sai ki ga warakar Allah ta bayyana. To sai yaushe Zulaihat?
Shekara guda fa, ni wallahi ba kaina na fi tausayi ba, tsohon can. Ina ƙaunar Takawa, to amma gashi shi ma ya shiga wani hali ya dalilin wannan al'amari. Gashi yana da ciwon zuciya, tsoro na kada ya mutu ya bar mu da alhini da yawa. Zulaiha ta ce Allah zai tashi kafaɗinsa, mu dai mu ci gaba da addu'a kawai. Gimbiya Zinatu ta ce to. Wani dare ne fadawa suka biyo wannan dare saɗaf-saɗaf suka shiga turaka domin aiwatar da aikin da aka saka su. Galadima yana bacci, amma sai da suka fesa masa hoda da ta sa shi jin nauyi a jikinsa. Ya kasa motsawa balle ya gansu. Sannan kuma sai ya yi ‘yan mintuna abin zai sake shi. Suka fesa wa Takawa wani ruwa da ya sa shi jan numfashi sau ɗaya, bai sake motsi ba. Suna fita suka isa inda aka ba su umarnin, dama Yarima yana sashin mahaifiyarsa. To amma da ya ji komai ya kammala, sai ya taho zuwa turakar Takawa. Ya yi sallama, da ya ji shiru sai ya nufi Galadima ya tashe shi a firgice farka, yana miƙa. Jin jikinsa ya yi kamar yana ɗaɗɗaure. Galadima ya ce, Yarima, lafiya na ganka a daren nan? Yarima ya ce, tafiya ta same ni da sassafe, shi ne na zo in yi sallama da mahaifina, na ga kuma yana bacci, so nake tashi mai sallama. Galadima ya tashi da ƙyar ya je ya hau tashin Takawa a hankali. Abu kamar wasa sai ya ga Takawa baya motsi, ya taɓa ƙirjinsa ya ji baya bugawa, sai ya tabbatar da rai dai ya riga ya yi halinsa, sai ya fashe da kuka. A rikice Yarima ya tambaye shi ko lafiya. Galadima ya ce Takawa babu rai ya mutu. Kuka Yarima ya fashe da shi. A yi take suka fice waje suna kuka kamar yara. Take gida kowa ya farka ana jiyo ihunsu. Aka taru a gun Takawa ana ta koke-koken mai martaba ya mutu. Gida kowa ya farka har ɓangaren bayi ana ta kuka. Gimbiya Zinatu hannu ta saka aka tana faɗin sun shiga uku. Matansa kowace kuka take yi, amma Fulani ta fi kunzumawa, wai ita nan uwar gida matar fari. To wajen ukun dare an yi cirko-cirko a ɓangaren Takawa, sai waziri da liman suka ce kowa ya tafi sashen sa a bar shi. Idan an yi sallah asuba sai a fito a yi addu'a a sallace shi a kai shi makwanci. Don haka kowa ya watse har da su domin gidajensu ba tazara. Galadima da yana tare da shi tare da Yarima. Abin mamaki, Galadima sai jin jikinsa ya ƙara ɗaurewa yayi, yana zaune ya kasa motsawa, ga wani bacci da ya awon gaba da shi wanda ya kasa tashi. To washe abin da fadawan suka fesa masa ne bai gama sakinsa ba. Tuni Yarima na ganin hakan sai ya garzaya ga fadawan da suka yi masa aikin, suka zo suka yi dabara iya dabara, suka ɗauke gawar Takawa suka fice da ita ta wata siririyar hanya da za ta ɓulle da su bayan gari, wanda Yariman ne ya sama musu hanyar, amma sai da suka yi wa fadawan surkulle domin ta nan za su dawo, duk su ma bacci aka sa su. To sai da suka yi tafiya ta awa guda cikin wani daji kana aka shiga da Takawa cikin wani gida. A cikin gidan sarki kuwa Galadima bai farka ba sai da asuba, sanyin asuba ya farkar da shi. Abin mamaki sai ya ga wayan babu Yarima a ɗakin, babu Takawa. Wani ihu ya kurma ya fito waje yana kuka mai amsa kowa. Kowa na gidan ya bazamo jin abin da ya faru, wai babu gawar Takawa ta ɓace. Kowa mamaki ya dinga yi. Yarima da ya yana kuka yana yi wa Galadima faɗa kan cewa me yake yi har aka sace gawar Takawa. To tabbas sai ya yi farzin domin da laifinsa. Galadima yana kuka yana faɗin wallahi ban sanya aka yi ba, sai ji ne na yi bacci, barcin kuma mai nauyi wanda ban san dalilinsa ba, ban taɓa irinsa ba, da alamar wanda suka zo sace shi sun man wani abin. Waziri ya gyaɗa kai ya ce ku dakata, maganar Galadima fa akwai ƙamshin gaskiya, domin ko a can gate ma na ji masu tsaron gate suna mamakin wai sun yi baccin da ba su taɓa yin irinsa ba. To a yau ɗin da ya dace kada a yi barci, a yadda muka tashi da rasuwar sarkinmu, sannan ya zaya a shigo har cikin garinmu a sace gawa, gawar mata mai martaba, me hakan ke nufi? Kai tabbas akwai wani lamari a kwance a ƙasa wanda ba za mu ƙyale ba sai mun gano kowaye. Liman ya share hawaye ya ce dole mu shigar da hukuma a yanzu kuwa, tunda za mu so mu ga gawarsa mu sallace ta kamar yadda kowace gawar musulmi take, don haka mai maza mu kira hukuma.
Yarima ya ce bari in kira inspector ya zo da yaransa, don na tabbata duk inda ga wannan take ba ya nisa da ita ba. Gida fa sai ya shiga cikin rashin lafiya na rashin takawa. Jikin kowa a sanye, a tsorace kowa yake. A ranar an shiga bincike, hankalin kowa a tashe yake. Don kuwa kakkaba al'ummar garin Taskira yau za su ga sallar jana'iza ba gawa. To daga mama har Fatu su ma ruɗani suka shiga domin sun kasa fahimtar Zulaihat ɗin. Sai da Zulaiha ta daidaita numfashinta ta dawo nutsuwarta, kana sai ta buɗe baki a hankali ta ce ranku ya daɗe, sarki na biyu nake nufi Allah ya dawo mana da shi. Kabbara suka hauyi, Gimbiya Zinatu kuwa ji take kamar ta fita a guje ta taro shi kafin ya shigo musu. Amma kunyar surukanta take ji, hawayen farin ciki kawai take gogewa. Su ma kasa jira suka yi suka fice. Aiko sai ganinsa suka ya taho sashin nasu, fadawa na take masa baya. Suka yi turus suna kallonsa. Duk ya rame, amma bai canja kala ba, alamu ba su nuna a wahala yake ba. Ya ƙaraso da sauri gare su ya runguma iyayensa, kowace daga cikinsu yana zub da hawayen daɗi. Matarsa kuwa kasa rungumar ta yi. Su ma iyayen nasa dan ya ga sun manyanta ne, amma fa ya zira mata idanu yana kallonta, yana jin wani musulmin daɗi na ganinta. Ta rame kamar yadda ya rame. Ita damuwarsa ce, shi kwa tunanin rashin su ne yasa ya rame. Duka dai sai suka juya suka shiga sashen Fatu. Ko da suka zazzauna, dafa kansa yana faɗin wash. Mama ta ce sannu kaji, mun auna arziki da Allah ya sa ba su illata mana kai ba. Fatu ta ce ka tashi ka je ka watsa ruwa tukuna. Ya ɗago ya kalle su ya ce, ba zan iya taɓuka komai ba, don ba wanda ya bani tabbacin labarin mahaifina tunda na bar shi a halin jinya a asibiti. Kowa a fada ya ce min ya samu sauƙi, to ni kuma ban gan shi ba. Na tabbata idan yana raye dole zai fito idan ya ji dawowata. Don Allah ku gaya min, shin ya mutu ne? Kada ku ɓoye min, zan zama mai dangana da tawakkali, tunda komai muƙaddari ne daga Allah. Dukkaninsu hawaye suke fitarwa sun kasa masa kwakwarar magana. Sai mama ce ta yi magana, maganar ta kuma taƙaice, ya rasu, amma gawar ta ɓace. Ya miƙe tsaye da sauri yana watsa hannaye, kamar yaya, ta ɓace ko an sace ta? Dama gawa tana ɓacewa, wallahi ba zan bari ba, sai dai in maƙarƙashiya aka yi. Fatu ta ce zauna, kwantar da hankalinka, mu har mun saka dangana a ranmu. Ko dai ya aka yi da gawarsa, ko ma waye mun bar wa Allah, kuma Allah zai tona asirin ko ma waye ya yi hakan, ko ma waye ya sa hannu aka yi, kullum muna addu'an nan. Ya zauna tare da shafa kasimbar da ta taran masa, ya jaje zuciya ya ce, idan ku har na yi bincike na gano da sa hannun wani a gidan nan, tabbas sai an yi wa ko ma waye babban hukunci. Gimbiya Zinatu ta kalle shi a sanye ta ce, ka tashi dai ka je ka yi wankan ka dawo ka ba mu labarinka. Ya mata murmushi ya ce, labarina yana tattare da tausayawa domin sai kun min kuka. Allah ne ya kwato ni a hannun mugayen mutanen nan. Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe ya shiga banɗakin da ke cikin ɗakin. Ya daɗe yana salle jikinsa da yake a can ɗan ba kullum yake wanka ba. Yau in an bashi ruwan wanka to gobe ba za a bashi ba. Fashin kwana ɗaiɗai yake yi na wanka saboda wahalar ruwa a daji. Ruwan da suke samowa ma daga gari suke samowa don dajin kwata-kwata babu ruwa. Gimbiya Zinatu ta dawo da sauri daga can sashensu, ta ɗauko masa wasu kaya a goge, shadda ce da ya taɓa sawa sau ɗaya. Daidai lokacin da ta dawo ɗin ya fito, ta miƙa masa ya karɓa, ya shiga bedroom ya saka ya fito. Ta ƙwara masa idanu, ta ga ya yi haske, kyansa har ya dawo a kan shigowarsa ta ɗazu. Ganin tana kallonsa sai ya yi murmushi, ya san ta yi kewarsa, kamar yadda shi ma ya yi tata. To sai da aka kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi, kana sai ya gyara zama ya fara da basu labari kamar haka. A lokacin da waɗannan mutane suka sace ni, sai suka shiga da ni daji, amma sai da suka kaɗar min da hankali na fice a hayyacina don wata hoda suka fesa min wanda ban farko ba sai cikin dare. To ko da gari ya waye, haka suka zo min su huɗu, babban cikinsu ya min bayanin cewar sa su aka yi su sace ni.
Kuma wai na jikina ne ya saka. To da yake yana cikin ruɗani ban kawo kowa a raina ba. Abu ɗaya da ya tsaya min a rai shine a cikinsu akwai fadawan da ke cikin gidan nan, amma ban waye su da yawa ba, domin sukan shafa jan fenti a fuskarsu. Haka zalika kuma suna yin baddabami, sai dai abin da ba su sani ba, na gama haddace wasu abubuwa a tare da su. Domin ɗaya akwai tabo babba a ƙeyarsa, yana juyawa nake gani, ɗaya kuma a hannunsa na dama, sanda ya taɓa miƙo min abinci, na ga wata tauyewa kamar ya taɓa ƙonewa a gun. Haka ya taɓa kawo min ruwan wanka na gani, don haka a yanzu zan iya gane su, duk da tun a ranar da suka sato ni ba su sake sa kayan fadanci ba, wanda shine a jikinsu a ranar da suka taho da ni gida. Duk da cewa ba su taɓa cutar da ni ba, amma sun ce an ba su umarni ne akan a ajiye ni in dawwama a gun har mutuwata, domin wanda ya sa sun ce baya ƙaunar ganina a garinmu. Suna bani abinci a rana sau ɗaya da safe, sai na dare. Shi kuma na daren bai kai ya kawo ba, ga sha ɗan ɗakin da nake babu isasshiyar iska. Yadda dai suka san zan iya mutuwa ba tare da su suka kashe ni ba. Ina dai cikin takura, kullum tunanina gida, kullum tunanina iyayena, dan na san takawa bai da lafiya, kuma kowane lokaci zai buƙace ni. To idan na nemi da su sake ni zan ba su ko nawa ne, fan ma wanda aka ba su, sai su ce da ni ba sa buƙata, an musu komai, an kuma gargaɗe su in har suka sake ni to a bakin ransu. Domin a can gidanmu ma an ce za a ba su maƙudan kuɗaɗe, to amma sun nuna ba sa so. Dama dai don ku tabbatar ba hatsari ne ba, shi yasa suka yi muku waya suka ce sun sace ni. To ina nan ina nan har shekara guda, cikin yadda Allah, sai a jiya Allah ya kawo min sanadin fita daga cikin gidan. Wato mai tsaron ƙofar da nake, sai na ji suna bashi bayani kan za su fita operation cikin dare, ya kula sosai. Sun kawo wani tsoho, kada ya bari mu fita, sun san shi da sakaci. In ya sake muka fita a bakin ransa. To cikin ikon Allah sai Allah ya sa ban yi bacci da wuri ba a ranar, tunda na ji batunsu. Ina nan dai sai cikin dare na jiyo mai gadin nawa yana wata shakuwa, yana dafa da ciki. To ashe rai ne zai yi halinsa. Na taso ina masa sannu, na ce buɗe in taimaka masa, to amma sai kasa motsawa. Sai Allah ya bashi iko ya cillo min makullin. Aiko a daidai lokacin da na buɗe na fito, a daidai lokacin Allah ya ɗauki ransa.